Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 21.
Bai san muhimmancin tahowa da Rauda ya kai kololuwa ba, sai da ya ga cikin hikima ta karasa kusa da Binta ta rungume ta a jikinta. Sannan a dabarance ta zare wuƙa da take riƙe a hannunta, ta yi wurgi da ita gefe ɗaya. Cikin kuka da magagin kishi take yi wa Rauda bayanin abin da Hafiz ɗin ya mata.
Ki ƙyale ni Rauda, ƙyale ni, Hafiz ya ci amanata. Ku kuke faɗa min namiji ba ɗan goyo ba ne, ni kuma ina muku tutiyan nawa ɗan goyo ne har da majanyi. Ashe duk mazan mamugunta ne, halayensu ɗaya. Ashe da gaske ne da Hajiya Binta take yawan faɗa min namiji ƙanin ajali. Wai Rauda, kamar ni Hafiz zai yaudara? Ni zai ciwo amana ya karya min alƙawari? Ƙauyensu ya tafi aka ɗaura masa aure da tsinanniyar ƙanwarsa. Amma saboda ya raina ni shine yake faɗa min wai ya taho da ita ne don ta taya ni aikin gida. To na rantse da Allah sai na kashe.
Da saurin gaske Rauda ta sa hannu ta rufe mata baki. A tausashe ta fara ma Binta magana. Fuskar tana bayyana da yanayin ɓacin rai da jimami. Alamun ita ma tana jin ciwon abin da Hafiz ɗin yi wa aminiyarta. Tabbas Hafiz bai kyauta ba Bintu. Amma kar ki manta, idan hankali ya ɓata hankali ne yake nemo shi. Yanzu abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki sama ma kanki nutsuwa, ko da ɗan kaɗan ne, don mu samu mafita cikin ƙanƙanin lokaci. Tashi mu tafi zuwa ɗakinki. Hafiz ɗin me? Ina ƙudan yake balle romansa? Ai shi ma ya san yayi kaɗan. Ba irin mu ake wannan cin amana a zauna lafiya ba. Da ire-iren waɗannan kalaman ta yi amfani har ta samu nasarar miƙa da Binta tsaye. Tana riƙe da ita a jikinta suka taka a hankali, tana sake faɗa mata kalaman kwantar da hankali har suka haura sama zuwa ɗakinta. Suna ɓacewa ganinsa hankalinsa a dugunzume ya ƙarasa zuwa ƙofar ɗakin. Ya daɗe da sanin Binta tana da masifaffen kishi, amma bai taɓa tsammanin kishi nata zai iya rufe mata idanu har ta yunƙurin kisan kai ba. Yau inda a ce kafin dawowarsa gidan ta samu nasarar caka Zulai wuƙan nan fa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yayi ta'awizin da sauri yana ƙoƙarin kawar da mummunan tunanin daga zuciyarsa. Wuƙar da Rauda ta cilla zuwa gefe ya fara ɗauka ya kai kicin ya ɓoye. Ba ma ita wannan wuƙar ba. Duk wasu wuƙaƙe manya da ƙananu da ke kicin ɗin kwashe su ya gaba ɗaya zuwa wata durowa ya kulle. Ya zare makullin ya jefa a aljihu.
Ƙofar ɗakin da Zulaika ke ciki ya koma ya kama ƙwanƙwasawa. Zulaika da ke ciki hankalinta a tashe.
Ya zuwa wannan lokacin ta shiga bayi ya fi sau 5 don tsananin firgita da tashin hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zabge gaba ɗaya kamar wacce ta kwana ta yini tana amai da gudawa. Duk irin maganganun da Binta take yi tana jin ta. Ta kunna wayarta ya fi sau 30 don kiran can ƙauye ta bada wasiyar halin da take ciki, amma da yake matsiyaciyar waya ce da ta kawo sai ta ɗauke. A ƙarshe ma sai wayar ta daina kunnuwa. Tsananin tashin hankali ya sa ta zube a ƙofar bayi tana sharɓe hawaye, hannayenta duka biyu dafa da bakinta. Dan kar sautin kukanta ya fita, balle ta ƙara janyo wa kanta wani tashin hankalin daga Bintu. Tana cikin wannan hali ne ta ji an fara ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da ɗan ƙarfi. Ta zazzaro idanu waje a tsorace, ta cire hannuwanta daga bakinta ta ɗora a kai, hankalinta ya ƙara tashi. Ko da ta ji ƙwanƙwasawa ta ƙi tsagaitawa, sai kawai ta yanke wa kanta shawara gara ma ta fara ƙwalla ihu. Wataƙila idan aka ji ihunta ya karaɗe gidan, wasu daga cikin ma'aikata su yi ƙoƙarin kawo mata ɗauki. Ta buɗe baki za ta yanka ihu kenan, sai ta ji muryar Hafiz a fusace yana faɗin, "Zulai, don ubanki ba za ki buɗe ƙofa in fita da ke daga gidan nan ba? Na rantse da Allah idan kika yi wasa zan yi ficewa ta in ƙyale ki da Bintin. In ya so ba caka miki wuƙa ba, idan ta ga dama ta ƙona ki ƙurmus. Ko babu komai ma an rage mugun iri a doron ƙasa." Tsilim ya ganta a gabansa ba tare da ya ji sanda ta buɗe ƙofar ba. Kallo ɗaya ya mata ya gane a bala'in firgice kuma a tsorace take. Zulai da bata ƙaunar zama ba hijabi, sai ga ta tsaye a gabansa ƙiƙam, babu ko hijabi ba ɗan kwali. Rigan ma duk ta tattare, har yana iya hange wani sashi daga farar fata cikinta. Ko da ya kalli idanunta sun zurma ciki sun canza kala. Da bala'in haushi da takaicinta da ke cike da zuciyarsa ya galla mata harara. "Ina hijabinki?" Da saurin gaske ta koma cikin ɗakin jikinta na rawa ta fito riƙe da hijabin a hannunta. Ta ma kasa sawa, sai da ya daka mata tsawa da umarnin ta sa hijabin mana. Sannan ta saka a baibai, tana ta zara idanu tana waige-waige, don kar Binta ta shammace ta ta caka mata wuƙa. Lura da ya Zulaika ba fa a cikin nutsuwarta take ba, ya sake zabga mata harara, sannan ya kai hannu ya fincike hannunta ɗaya.
Ya matsar da ita daga ƙofar ɗakin ya shiga ciki. Dan kwalinta da ya gani a yashi a ƙasa da kuma wayarta da ke ajiye a ƙofar bayi da takalmanta da ke ajiye a bakin ƙofa ya ɗauka ya cusa mata a cikin jakar kayanta. Duk abin da yake shi ma a gurguje yake da tsoron kar Binta ta fito ta tarar da Zulaika a falon. Bai tsaya ba ta umarnin su je ba, kawai ya bincike hannunta da sauri tana biye da shi, tana harharɗewa har suka fice daga falon. Bai saki hannunta ba sai da ya buɗe ƙofar baya na mota, ya zaunar da ita, ya ajiye jakar kayanta a kusa da ita, sannan ya mai da ƙofar ya rufe. Har Malam Musa ya taso a zaton shi tare za su fita, amma sai Hafiz ya dakatar da shi. Yanzu zan je in dawo Malam Musa. Ba nisa zan yi ba. Idan na dawo sai mu koma ofis. Makullin mota ya amsa ya shiga mazaunin direba, ya fige ta a guje suka bar gida. Hankalin Zulaika bai fara kwanciya ba sai da ta ga sun bar unguwar gaba ɗaya. San harba kan babban titi suna ta ɗana na gudu. A fili ta jawo tana nauyi ajiyar zuciya da ya sa Hafiz kallonta ta cikin madubi. Harara ya sake galla mata, ya ƙara jan wani dogon tsaki, ya saki wata ƙaƙƙarfar ƙwafa. Duk abin da yake tana jin shi, amma ko kallo bai ishe ta ba, sai ƙara gyara zamanta da ta yi akan kujera. A fili ta fara godiya ga Allah da addu'a a lokaci ɗaya tana haɗa da sambatu.
Allah na gode maka da ka kuɓutar da ni. Allah ka sa ko mutuwa ta ce ta zo, ba zan mutu a wulaƙance a hannun wacce ba ta so na ba ta ƙaunata kuma ba ta san darajar rayuwata ba. Na yi damba iri-iri a zamanin yarintata, na ga damba kala-kala a rayuwata, amma irin wannan ta'addancin damban da ake amfani da wuƙa mai shegen tsini da kaifi ni ban taɓa yi ba, kuma ban taɓa gani ba, sai a yau a gurin matar birni da take tutiya da wayewa, amma ta bari linzamin kishi ya ja ta zuwa hauka, har take yunƙurin aikata abin da 'yar ƙauye ba za ta taɓa aikatawa ba.
Ƙi ya taka wani wawan birki da ya saka ta ta katse sauran surutan da take a tsorace. Ta ɗaga kanta a firgice tana kallon shi, sai ta ga ashe har ya gangara gefen titi bata sani ba. Hankali a tashe take kallon yadda ya buɗe ƙofar a fusace ya fita daga cikin mota. Tana kallon shi har ya gangara can wurin wani mai kanti da yake can gefen hanya. Ba za ta iya cewa ga takamaiman abin da ya aikata a gurin ba, tunda hangen bayansa kaɗai take daga cikin mota. Yana hanyar dawowa dai ta hango shi yana saka wani abu a cikin aljihun rigarsa.
Duk da bata taɓa yin doguwar tafiya a motar haya ba, amma ta gama sakankan cewa tashar mota zai kai ta ya saka ta a motar zuwa Fako. Bata ankara da doguwar tafiya da suke ba tasha suka nufa ba, sai da ta ga ya faka motarsa a ƙofar wani gida madaidaici, amma kuma mai kyau tun daga waje. Fito mu je, ya umarce ta bayan ya fita waje, fuskarsa a ɗaure tamau, babu walwala ko misƙala zarata. A tsorace ta kalle shi, ta sake kallon ƙofar gidan da suke tsaye a gabansa. A marairaice ta ce, yaya ina ne nan ɗin ka kawo ni? Don girman Allah ka yi haƙuri ka saka ni a mota zuwa gida. Wallahi gaba ɗaya a firgice nake da Habujan nan. Ka taimaka ka mai da ni gurin innaye, inda na fi wayo.
Sai ga hawaye sun zubo mata shar. Da rawan murya ta ci gaba da
cewa, ni wallahi dama auren nan yadda ka ji tsanarsa a ranka ni ma fa na fi ji ka tsanarsa. Wallahi ko a zuciyata ba na son shi. Ka kwantar da hankalinka. Idan ka mai da ni gida salin alin na yi alkawarin zan bi ta hanyar da ya kamata gurin wanke ka a gaban Baffa da innaye. Ba zan bari su ga laifinka ba, wallahi da gaske nake.
Za ki koma gida, amma ba yanzu ba. Don haka gara ki rufe min tsatsamin bakin nan naki tun kafin canza shawara da na yanke. Fito mu je.
Ya sake bata umarni da tsawa a muryarsa. Tana hawaye ta fito daga cikin mota, ta tsaya ɗan nesa da shi. Shi ya buɗe mota ya fito mata da jakar kayanta, ya zuge zip ɗin, ya fito mata da takalmanta, ya ba ta umarnin ta sa a ƙafafunta. Bayan ta saka ya sake umartata da ta gyara hijabinta da yake a baibai. Har ta gama gyaran hijabin hawayen idanunta ba su daina sauka a guje ba kamar an buɗe famfo. Ya sa hannu a aljihunsa ya zaro kuɗi masu ɗan dama wanda za su kai 20,000, 'yan 500-500 ya danƙa mata a hannunta. Ki riƙe wannan, ko za ki buƙaci wani abin bana kusa. Nan ɗin gida ne na mutanen kirki da karamci. Bana so ki ishe su da bani bani. Kina ji na ko? A raunana ta ɗaga mashi kai alamar taji. Ya sake cusa hannunsa a cikin aljihu ya zaro wata farar takarda da take nannaɗe. Ɗan shiru ya yana kallon takardar. Sai kuma ya sake naɗa takardar sosai ya miƙa mata. Ki ɓoye wannan a cikin kayanki. Idan kin samu nutsuwa kin dawo cikin hankalinki sai ki karanta.
Takardar mece ce yaya?
Ta tambaye shi tana ɗan jujjuya takarda a hannunta.
Muhimman bayanai ne waɗanda ba da lokacin da zan ɓata wajen karanto miki su da bakina. Allah ya sa dai su Baffa ba su yi asarar kuɗin tara ba, don da turanci na rubuta. Wuce mu je.
Jiki a sanye ta bi bayansa, ranta a ɓace da baƙan maganar da ya guɓa mata da ya ce an yi asarar kuɗin tara. Ta sani tabbas asarar kuɗin taran aka yi, domin ba za ta iya karanta dogon rubutun Turanci ba. Sai a wannan lokacin Mashkura da ta yi alkawarin za ta koya mata karatun Turanci ta faɗo mata a zuciya. Ba komai, inda rai da rabo. Ta ayyana hakan a zuciyarta, sannan ta fara ƙoƙarin tsaida hawayen da take yi, ganin har sun isa ƙofar gidan ya fara ƙwanƙwasawa. Waye? Muryar namiji dattijo ta tambaya daga cikin gidan. Baba ni ne, Hafiz ne, ya amsa da girmamawa. Cikin sauri aka buɗe ƙofar daga ciki. Daga yadda dattijon yake gaida Hafiz da girmamawa sosai, har yana ɗan durƙusa a ƙasa, ya sa ta fahimci mai gadin gidan ne. Ina kwana? Ta gaida tsohon a mutunce da shaƙaƙƙiyar murya bayan sun gama gaisa da Hafiz. A daraja ya amsa mata, sannan ta bi bayan Hafiz da ta ga yana nufa cikin gidan kai tsaye. Daga yadda yake kutsa lungu da saƙo na gidan har suka isa ɗan madaidaicin falon matar gidan, ya sa ta gane yayanta ba baƙo ba ne a cikin gidan. Ita dai tana biye da shi a baya da alamun gajiya ƙarara a fuskarta. Ko da ya zauna akan kujera, ita a ƙasa ta zauna. Ta nannaɗe ƙafafunta a cikin hijabi, hankalinta a tashe. Ta rasa dalilin da ya sa sama hankalinta ya kasa kwanciya da wannan baƙon muhalli da ya kawo ta. Dan dai kawai ba ta da yadda za ta yi ne. Sallama da matar gidan ta yi ta shigo cikin falon, ya sa ta ɗaga kai a hankali ta saci kallon kyakkyawar dattijuwa, wacce gayu, gyara, cin abinci mai gina jiki suka taka muhimmiyar rawa gurin ɓoye shekarunta. A haka idan aka bar Zulaika za ta iya rantsewa da Allah Anti Balira ta girma matar. Amma kuma a zahirin gaskiya ba hakan ba ne. Tana waɗannan tunane-tunane har matar ta zauna, suka gaisa da Hafiz. Sai da Hafiz ya katse mata tunani ta hanyar kiran sunanta, sannan ta iya gaida matar. Lafiya ƙalau, ya kike? Matar ta amsa mata a mutunce, sannan ta ƙara da tambayar ta lafiyarta. Da fara'a sosai a fuskarta take kallon Zulaika, kamar dama can ta daɗe da saninta. Lafiya ƙalau nake, ta amsa cikin sanyin murya, tana jin ɗan nutsuwa kaɗan a zuciyarta da ganin fara'a da ke fuskar matar. Ba ta yi mata kama da muguwa ba sam. Kada a ce kai ma yau baka je ofis ba. Matar da Hafiz ke kira Momi ta tambaye shi bayan ta mai da hankalinta kan shi. Dan so saki yaye kafin ya amsa da a'a, na je Momi. Wani ɗan rikici ne ya mayar da ni gidan. Dan Allah alfarma na zo nema idan ba zan takura miki ba. Dan Allah rufe min baki. Ashe ɗaya yana neman alfarma a gurin wacce take kamar mahaifiyarsa ne? Me kake buƙata, Hafiz? Feel free and ask me anything. Insha Allah ba zai gagara ba. Duk da ya san babu abin da zai nema a gurin Hajiya Bilkisu ta gagare mishi, ƙara tabbatar mishi da hakan da ta yi a yanzu ba ƙaramin daɗi da natsuwa ya ƙara samu a zuciyarsa ba. Na gode Momi. A natse ya ci gaba da yi mata bayanin abin da ya kawo shi gidanta a daidai wannan lokacin. Wannan yarinya da kike gani, ƙanwata ce, sunanta Zulaika. Jiya da na tafi gida na zo da ita. Aurenta nan da sati 3 ne, sai aka samu matsala daga can ɓangaren mijin, ya ce ya fasa. To kin san lamarin ƙauye da ƙananun maganganu. Wannan dalilin ya sa Baffa ya ce na taho da ita nan, ko za ta ɗan samu nutsuwa. To kasancewar tun asali babu shiri a tsakaninsa da Bintu, kwananta ɗaya kawai har sun fara samun saɓani. Rikicin ne ya sa har na tsallake ayyuka na a ofis na koma gida, kawai don dai a samu maslaha. Shi yasa na ɗauko ta na kawo ta nan ta ɗan kwana 2 tukunna. Ba za ki samu matsala da ita ba insha Allah. Duk wasu aikace-aikace za ta taya ki. Da farko na yi tunanin in kai ta gidan Abba Lurwanu, sai kuma na ga kamar an gudu ne ba a tsira ba. Daga cikin gidan ma ba za a rasa wanda zai kira Baffa ya faɗa mishi halin da ake ciki ba. Zulaika dai kanta a ƙasa, zuciyarta cike da baƙin ciki da takaicin yadda saboda tsananin ƙiyayya da yayin yi mata, baya iya jingina ta a matsayin matarsa. Daɗin abin ba shi kaɗai ne yake ƙin auren ba, ita kanta ta tsani auren, ƙila ma fiye da yadda ya tsana. A yadda take ji gara ta ƙare rayuwarta babu aure da dai a ce ta tabbata a matsayin matarsa. Baya son ta, baya ƙaunarta. Saurin kawar da tunanin tai lokacin da ta ji Momi tana faɗin Allah sarki, babu komai insha Allah Hafiz. Ka san lamarinmu na mata sai haƙuri. Kuma na ji daɗi sosai da baka bari ka samu saɓani da matarka akan ƙanwarka ba. Tunda dai kowace tana da ɓangaren muhimmancinta da haƙƙinta da yake wuyanka. Ka bar ta a nan ɗin, kuma ba kwana 2 ba, iya tsawon satuttuka da watannin da su Baffa suke so ta yi, ka bar ta ta yi a nan ɗin. Ba mu da damuwa hakan insha Allah. Da murmushi akan fuskarta ta mai da kallon ta kan Zulaika ta ce, Zulaika, za ki zauna nan tare da ni ko? Eh Momi, ta amsa a hankali. Yauwa, kin gani ma ba ni kaɗai bace a gidan.
Akwai mahaifiyata Hajja, da yayanku Fadil, da ƙanwarsa Karima, sai yaron Fadil mai suna Imam. Ko da na tafi ofis, I'm very sure zaman kaɗaici ba zai dame ki ba. Kin ji ko? Ki saki jikinki kamar kina gidanku. Kuma ina fatan daga ɓangaren ki ba za ki kira Baffa ki faɗa musu yayanki ya canza miki muhalli ba. Eh, insha Allahu ba zan faɗa musu ba. Yauwa, madalla. Hafiz, za ka iya tafiya. Godiya mai yawa ya sake wa Momi, har sai da ta nuna mishi ɓacin ranta kafin ya daina godiya. Ya mata sallama, ko kallon Zulaikan bai yi ba ya fice daga gidan. Momi da kanta ta shiga kicin ta kawo Zulaika lafiyayyen sakwara miyar agushi, wacce ta ji naman rago zuƙu-zuƙu a cikin miyar. Sannan ta kawo mata ruwa da lemu ta aje mata a gabanta. Baby, ki ci abinci. Idan kin gama, ga kicin can, ki shiga da farantan ciki. Ga kuma ɗaki can na tsakiya daga ɓangaren dama. Ki shiga ciki ki ajiye jakar kayanki. Akwai ban ɗaki a ciki, sai ki alaula. Daga yau nan ne ɗaki ki, kin ji ko? To Momi, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya ƙara girma. Amin. To ni bari in shiga ciki in yi sallah. To Momi, a fito lafiya. Idanunta na kan matar da zuciyarta ke jin nutsuwa da ita har ta ɓace wa ganinta. Kafin ta ci abincin, sai da ta shiga ɗakin da aka nuna mata a matsayin nata, ta ajiye jakar kayanta. Ta shiga ban ɗaki ta wanko hannunta duk biyun, ta fito zuwa falo ta zauna a gaban abincin. In ba gayu irin na 'yan birni ba, ta ina sakwara za ta ciwu da cokali? Ta tambayi kanta a fili tana ɗan murmushi. Bismillah tai, ta gutsiri sakwarar ta ɗebi miya ta kai bakinta. Ta faɗi tana jin wani masifaffen daɗi mai barazanar tsinke mata kunnuwa. Allah, na gode maka da karabo ni da gidan Bintu. Ko babu komai da irin tarbar da aka yi min a nan, na san in Allah ya da ba zan rasa abin da zan ci ba. Ta faɗi tana ƙara yanko ƙatuwar loma sakwara da ta daku luƙui-luƙui kamar ba da hannu aka daka ta ba. Ta haɗa da miyar mai yawa ta kai bakinta. Bata san ta ji yunwa sosai ba, har sai da ta ga cikin ƙanƙanin lokaci ta cinye manyan ƙullin sakwara guda biyu. Duk yawan namomin da ke cikin miyar na haka ta cinye su tas, ta shanye ragowar miyar ta siɗe kwanon tas kafin ta kwashe su zuwa kicin. Wanke-wanke kaɗan ta gani a cikin sink, ta tattare hijabinta ta haɗa da nata farantan, ta wanke su tas ta kife a cikin kwandon da ta gani a wurin. Goge ruwan da ya ɗan zuba ta yi da mofa kafin ta fice daga kicin ɗin, ta nufi ɗakinta don sauke farali. Haba dan Allah, ta ina aka taɓa irin wannan rayuwar? A ce mace gandamemiyar budurwa ba za ta iya tuƙe tuwon dawa luƙui ta haɗa shi da lafiyayyen miyar kuka wacce ta ji daddawa ba? Ni kan ba haka nake ba. Sunana Karimata aka saka miki, amma san ba haka halina yake ba. Yanzu saboda Allah da Annabi, idan Allah ya haɗa ki aure da dattijo maciyin tuwo, ya zaki? Wacce ake wa sababin ta ƙara zumburo baki gabaranta a ɓace, ta ce, Allah ma ba zai sa haka ba Hajja. Ni kan Allah ya da ba zan taɓa auren tsoho ba, balle kuma ya kasance mai masifar son tuwo. Tuwon ma ya wuce na shinkafa, ya tsallake tuwon semo, ya tsallake tuwon garin surfaffiyar masara, har sai an gangara tuwon dawa. Kuma da kike ta wannan mitar kina ta man sababi, ca nake san da zaki fita na tambaye ki abin da zaki ci, zaɓi biyu kika bani. Ke fa kika ce min in miki sakwara ko tuwon dawa. Da na ga ba zan iya tuwon dawa ba shine na miki sakwara. Kuma ki tambayi Momi ma ki ji. Tun bayan fitar ki da safe ban zauna ba, sai da na gama haɗa miki lafiyayyen sakwara miyar agushi. Amma da yake ke ba a miki gwaninta, duk gidan nan abincin nan babu wanda bai jinjina min ba sai ke. Kuma saboda tsabar sabo da yi, tun kafin ki ɗanɗana zaki sauke min kwandon sababin da kika taho da shi daga gidan aminiyar ki Hajiya Talatuwa mai tuwo tuwo. A fusace Hajja ta buɗe baki za ta mayar mata da martani, sai ga Zulaika ta shigo cikin falon bakinta ɗauke da siririyar sallama. Ta yi wankan ta tsaf, ta yi kwalliya cikin ɗaya daga cikin dogayen rigunan da Mashkura ta bata. Duk da fuskar ta fayau take babu wani ɗige-ɗige ko jagira, sai foda kaɗai. Ba ƙaramin kyau ta yi a cikin doguwar riga ba. Kasancewar ta farar fata, riga kuma baƙa ce. Abu ɗaya da ya ɗan ɓata kwalliyarta shine, bayan ɗan kwalin rigar da ta yafa a kanta, sai ta kawo wani hijabi kuma ta yafo ta bayanta, don ya rufe mata tudun mazaunarta. Yo ƙauyen kenan ai, kafin a yi clean and clear kuma a dawo a manta da duk wannan abubuwa. Tab, yanzu kai Hafizu duk gargaɗin da Inaya ta maka da amana da Baffa ya baka, ƙarshe abin da kai kenan? To Allah ya kiyaye ɓacin rana, don duk ran da suka samu wannan labarin, za ka gane. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.